Yasa inda duniya wata aba ce mai daraja, da mun ga Allah ya tara ta manzan Allah. Shi yasa annabi ya rayu a duniya, yau a ci a gidan manzan Allah, gobe ba a ci a gidan manzan Allah ba. Wata ran annabi ma har rance yake yi. Wannan duk Allah na yi ne domin ya nuna mana ita fa duniya ba komi ba ne. Inda duniya wani abu ne, to da Allah ya tara ta wa annabi Muhammadu. Gaba ɗaya darajar duniya ba ta kai tukuicin la ilaha illallah ɗaya ba. In ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to girman matsayinta a gurin Allah, in Allah ya ɗauki duniya da abin da yake cikin ta ya baka, Allah bai biya ka ba, saboda ba ta da wani kima a gurin Allah da har zai iya biyan ta domin wannan kalma ɗin. To saboda haka mu lura gurin girmama bayin Allah. Kada ka ware sai ka ga mutum cikin sifa ta kamala da ka girmama shi. A'a, ka girmama kowa, ka girmama shi a matsayinsa. Allah ya yi shi dan adam, walaqad karramna bani adama, to ka girmama shi. In ba haka ba kuma, in ka saba sai wanda ka gan shi cikin sifa ta kamala da ka girmama shi, wata ran zaka je ka wulakantar da mutumin da yake waliyin Allah ne. Zaka taba shi, Allah zai yi fishi da kai, fishin da ba zai taba karewa ba har abada. To saboda haka mu kula da wannan, mu kula da sha'anin bayin Allah, mu kula da girmama bayin Allah. Suna nan bayin Allah, suna nan a ɓoye, suna rayuwa a cikin mutane, wanda mutane ba su san cewa su waliyai ba ne, amma waliyai ne makusanta Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda suna nan domin su Allah yake ba mu ruwa, domin su Allah yake ba mu ni'ima, domin su Allah yake tare mana azaba. Hadisi ya tabbata, annabi ya ce Allah na jin tausayin wannan al'umman ne.